Mallam, tambaya ta a nan, kamar yadda muka ji yanzu an karanto mana littattafai na malamai, ko da dai dama ina son in ja hankalin ka da masu sauraro gaba ɗaya, ba mu zauna nan don tantance ingancin hadisi ko rashin ingancin sa ba, ba wannan ne zauna da mu. To, abu da nake so in tambaye ka, an karanta mana malamai da littafansu ina tun 10 wani abu, wanda kusan duk yawancin malaman sun kore wannan hadisi, kuma aka biyanta da malaman da suka faɗi cewa waɗannan sifofi ana samun su a jikin dabbobi. Wannan ya nuna mana cewa malamai sun san wancan, sun san wannan. To, a cikin littafan gabaki ɗaya da ka karanta yanzu na malaman da suka ce hadisin nan ba ingantacce ba ne, akwai wanda ya ƙara da cewa ai 'ya'yan tumakai ma da 'yan arna ana haihuwarsu a haka, a lokacin da yake kore hadisin don ya tabbatar da hadisin ya koru a cikin la'ala ko ni ne ban ji ba, ka karanta mana wani daga cikinsu da ya buga misali da haka, cewa yana daga ka'idar da aka kawo cewa observers ba ruwansu da abin da yake, observers ba ruwansu da abin da yake a cikin hadisan. La'alla ko ni ne ban ji ba, cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba, akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa?
Zadul Ma'ad ya faɗi haka, domin shi ya kawo cewa annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin Ibn Sayyad cewa ga kafiri ma an haife shi da kaciya, yana daga cikin dalilan da za a kore wa annabi ita.
Ka zo da ita?
Ban zo da shi ba.
Yana
Amma akwai su, akwai assistant.
In yana a karanto mana inda ya buga misalin da ka buga a ƙoƙarin korewar cewa Dan a tabbatar da cewa ba a haifi manzo Allah haka ba, suwane da suwane ma haka aka haife su, wanda wannan dama shi ne mu abin da ya tara ba.
Kafin a binciko. Kafin a kai ga binciko na Ibn Qayyim, a babi ɗaya ya kawo shi, yana magana haihuwar annabi da kaciya, ya kore, kuma ya kawo magana Ibn Sayyad, wanda dukkanin malaman da muka kawo wanda suka ce an haifi Ibn Sayyad, wannan shine makasudin su, su tabbatar da haihuwar da kafirai da wannan sifar dan su ƙarfafa dalilin su na kore ta daga annabi.
In ka fahimci ni, idan ana tarihin wani mutum ana faɗin kasa'is na yadda aka haife shi ko mu mai zatin haihuwarsa, wannan wani abu ne daban. In ana magana manzo Allah, wannan wani abu ne daban. Mu ko kuma ce ni tambayar da nake, wani malami ne ya jero maganarsa wajen tabbatar da kore wannan hadisin? Malaman da suka kore hadisin, akwai wanda ya usulubi irin naka cewan wannan hadisi ba haka yake ba, domin tumakai ma da 'ya'yan arna ma haka ake haihuwarsu? Akwai hadisin da ya faɗi haka? Akwai malamin da ya riga ka akan wannan magana wanda ka kwaikwaya kai ma ka faɗi wannan? Amma ba mu zauna nan don mu ji suwaye suka yarda da hadisin, suwaye ba su yarda da hadisin ba. Abin da ya zauna da mu kenan. Abin da ya zauna da mu, wannan kalmomi guda biyu saka su, domin abin da nake so ka.